Lafiya, kana ina? Eh, kana ina yanzu? To ka biyo, ka zo gida ina neman ka. Ka zo gida yanzu yanzu nan. Yanzu har lokaci yayi da 'ya'yanka ko 'ya'yan da ka haifa a cikinka.
Ya za ku mun haka? Me yasa za ku mun haka? Zainaba, ya za ki mun haka? Kin san yadda muke da Alhaji Musa. Ya ɗauke ni tamkar ɗan uwansa na jini. Halima, ke kuma ya za ki ce yarinya ta amince bayan bata amince ba? Me yasa za ki bari ta je wajensa? Saboda kin san ba ta da kunya, ba ta ganin kowa da mutunci. Saboda ta sa kakin ɗan sanda. To ko kina so ko ba kya so, sai kin aure shi.
Haba Alhaji, me yasa kake so ka janyo mana wata sabuwar rigima? Bayan kai ma ga abin da kake faɗa, cewa ba ta da kunya. Tunda ku haka ne ai sai ka ƙyale shi.
Ni da na riga na faɗa miki na ba da ita. Idan kuma tana da wani uban sai in ci.
Ai ko zan koma barik da zama. Domin ni Allah na gani wallahi ba zan auri tsoho ba.
Ke! Ki ji tsoron Allah. In ma ba za ki abu ba bai kamata a gaban iyayen ki rinka magana irin wannan ba. Sai ki shiru da bakinki.
Umar, wai da gaske kake za ka ƙara sabuwar amarya?
Aba, Safi, ni wani irin rashin jin daɗi ne zai sa in ƙara aure? Ai ni ke kaɗai kin ishe ni.
Alamun daɗin baki, wata rana kawai sai dai in ji an yi buɗa, an kawo min sabuwar amarya.
Hello, sweetheart. Okay. To shi kenan, ki bani minti 10 ga nan zuwa insha Allah.
Umar, wa kake kira sweetheart a gabana?
Haba. Ke ma kin san ai na wasa ne ai. Ai ba da gaske nake ba ko?
A'a.
Wannan wani irin wasa ne? Gaskiya wannan ba wasa ba ne. Kaga, idan fa za ka fita daga cikin ɗakin nan wallahi sai dai mu tafi tare, duk inda za ka je sai dai mu tafi tare da kai.
Haba, wace irin magana yake faɗa haka? Kin san inda zan je? Sai dare na fa zan je in. Kuma yanzu idan muka fita tare da ke wani abu ya je ya ritsa da mu gaba ɗaya mu fa. Kike ne?
Dama ai bana son ka mutu ka bari. Na fi son mu tafi tare kawai.
Da Allah, dan Allah da ka ta tsaya. Abin da ya kamata da ke shi ne ki zauna a gida ki min addu'a Ubangiji Allah ya bani sa'a kan abin da zan je yi. Ba wai ki ci zaki bi ni ba. Ko? Za ki ce mu a dawo lafiya ba?
Ai na faɗa a cikin zuciya.
Baba! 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 Yaya! Yaya! Baba! Da kai da
Babansa.
Ai ni ne babansa.
To wani yanka da wuka.
Asha,
Shi ne aka yi mana report muka gan shi muka biyo shi.
To ka ji a abin da kai. Kai banda mun yi sa'a Allah ya sa dan uwanka na cikin wannan harka kuma gashi har da shi in wani wuri ne kama ka za a yi. Lalataccen banza.
Wannan ɗin ai ba mahaifina ne. Wannan shi ne kuma shi kanina ne.
Ko taro kai to da kai.
Corporal.
Abin da za a yi. A ban mishi na hore shi. In Allah da sai in zo godiya ma a nan ofis. Tashi mu tafi. Kai ji. Yaya? Don kai daɗe, kamar yadda na gaya maka, ba wani abu a gida ne duka. Eh, tun da ni babanku ne ai. Kai, tafi inda zaka.
Baba, kar ka manta kai magana da kanka kace duk mutumin da i ne masa na riƙe amana.
Kai kalmar Hausa baka san ta ba. Na dan wai giga ta wani dan bayani ne namu na manya. Amma a ce ka zo ka kama dan uwanka uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, ni ne babanku. Kuma ni na ce eh ka shiga nake mana haba. Haba.
Ka yi haƙuri baba, sai na bi umarnin Allah tukun sannan na bi naka.
A a a a.
Ya maka gaddama ka sa mai ankon mana matafi.
Ba sani ba sabo, duk wanda ya mana sai mun masa.
Kai
Ba sani ba sabo fa.
Sai ka je shi.
Tafiya zani baba.
Sai ka je shi duk yan wasan bari amma ban da kai to hada hadda ni. Sai dai mu je tandiji a tsare haddi.
Sai dai ka bi mu baba, in mun je can sai a bambance tsakuwa da aya. Mu je.
Kuje ka.
Yaya ka tassake ni yaya. Yaya. Yaya ka tassake ni.
Kai ka ce kai iska ba?
Yaya.